Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin sana'o'in wasu daga cikin jaruman Kannywood kamun su fara harkar fim da kuma bayanai a kansu, amma kamar nan ku danna mana subscribe da kuma alamar karrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Hadiza Gabon. Hadiza Gabon ta kasance ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da suka sha wahala sosai kamin su samu wannan ɗaukakar da ake ganin su da su a yanzu. Yanzu dai ta kasance ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood mata da suka fi kuɗi. Jarumar haifaffiyar ƙasar Gabon a baya ta kasance malamar makaranta ce a ƙasar Gabon. Daga bisani ta bar karantarwa ta zo ƙasar Najeriya ta shiga masana'antar fim wato ta Kannywood. Maryam Yahaya. Maryam Yahaya matashiyar jarumar da ta shigo masana'antar Kannywood a lokacin da take tashin balagarta, kuma ta shigo masana'antar ne da kafar dama, inda ta samu ɗaukaka cikin kankanin lokaci. Ita dai a baya kamin a fara saka ta a fim, a lokacin da ta zo kallon yin fim, ta kasance tana sai da awara a bakin ƙofar gidansu, wanda da yawa daga cikin mutane da suka santa kamin ta fara harkar fim sun shaida da hakan. Ado Isa Gwanja. Ado Gwanja mawakin mata da a duniyar Hausawa a yanzu babu wani mawakin mata da ya kai shi. Kamar yadda wani malami ya faɗa, tun da ya ce wa mata sama har yanzu fa ba su sauko ba. Mawakin ya yi suna ne a shekaru 4 da suka gabata bayan ya fito a wani fim mai suna Ɗan Kuka a matsayin wanda ke jagorantar shirin. A wata hira da aka taɓa yi da shi, ya tabbatar da cewa shi sana'ar shayi yake kamin ya tsunduma masana'antar Kannywood, kuma sana'ar shayi gadon gidansu ne. Kamin mahaifinsa ya rasu, har sarkin Kano na wancan lokacin yakan sawa ana siyo masa shayi daga wajensu. Hamisu Breaker. Hamisu Breaker babban mawakin Kannywood mamallakin waƙar Jaruma da ya sanadiyar haska shi a duniya. Mawakin da yanzu Allah ya sanya cikin manyan mawakan Kannywood da suka yi kuɗi sosai cikin kankanin lokaci. Dama haka shi harkar waƙa yake. Idan ka yi sa'a kai wata waƙar da ta samu karbuwa a wajen jama'a, sai mu ce maka tofa kakarka ta yanke saka. Shi dai mawakin kamin a san shi a harkar waƙa sosai, ya bayyana cewa shi tela ne, wato ɗinki kaya yake. Dadi Hikima. Dadi Hikima wanda aka fi sani da Abale, jarumi ne da ya saba fitowa a matsayin dandaba don shaye-shaye mara imani da dai sauransu. Duk wayannan halaye a fina-finai kawai ke nuna su, amma duk da haka wasu na ganin cewa haka halinsa yake ko da a zahiri ne. Jarumin a wata hira da BBC Hausa ta yi da shi a wata shirinta mai suna Daga Bakin Mai Ita, ya bayyana cewa shi ya kasance nurse ne, wato jami'in lafiya, kamin ya kusa harkar fina-finai Kannywood wato gadan-gadan. Amma duk da haka wasu ranakun yakan iya zuwa asibiti domin ya ba da taimakonsa. Mun gode da kallon wannan bidiyo daga Gaskiya 24 TV, sai ku tare mu a bidiyo na gaba.